Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wato Elhaj Bubakar, wannan batutuwa naka suna kan hanya. Lamari tsakanin ƙasar Amurka da Jamhuriyar Nijar. Halin da ake ciki a yanzu haka dai lamari ne wanda gaskiya ce da ƙarya a bayyane, saboda Turawa suna ƙoƙari su ga duk yanda za su yi sun yi dominating ɗin ƙasashen Afirka. So a bayyane dai wannan shi ake kira da imperialism kenan, wanda imperialism shine da bambanci tsakanin colonization. Shi kuma kaga imperialism shine indirect colonization. Shi kuma colonization kaga shine wanda direct domination kenan and exploitation, wanda yake salwantar da dukiyoyi da kuma rayuka ma wani zubin na ƙasashen Afirka. So imperialism dai a taƙaice kaga shine indirect exploitation and domination of third world countries. So duk ƙasashen da ba su da ƙarfi, to the powerful are the survival kenan. Duk ƙasashen da ba su da ƙarfi, za ka ga ƙasashe manya-manya su suke ƙoƙarin ganin sun dakatar da ƙananan ƙasashe. Kamar yanzu misalin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Amerika dai abin da yake akwai, saboda su su ne super power, suna da ƙarfi, suna da tattalin arziki, suna da duk abin da za su yi su ga cewar dole sai Jamhuriyar Nijar ta zama under control ɗinsu. So amma a nan ɓangare dole ko mutum yana so ko baya so sai ya gode wa Brigadier General Abdurrahman Tchiani, saboda ya tashi tsaye yana ƙoƙarin ya yaƙi wannan tsari na imperialism ɗin. Domin tsari ne na iska, na banza da wofi, na danne ƙananan ƙasashe kar su yi motsi. A ɓangare guda Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ƙoƙari kuma ya yi amfani da power ta cikin gida wacce ake kira domestic power. To kaga power ce wacce za ta baka dama kai ruling ɗin state ɗinka, sai abin da ka ga dama, sai abin da ka ce, amma ba ƙaramin yaƙi za ka yi ba tsakanin ka da America ko kuma ce da sauran manya-manyan super powers irin su first world countries haka. Amma dai in kana ƙasa irin ƙasashenmu na Afirka, so ba ƙaramin taimako kake buƙata ba wajen ganin cewar haƙarka ta cimma ruwa. So a ɓangare guda Janar Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙarin farfaɗo da kima da martaba da daraja ta Jamhuriyar Nijar. Iya ƙoƙari yana yi, dole kuma sai mutane sun tashi sun kama masa. Sannan kuma musamman more especially 'yan cikin gida, 'yan tarayya, wanda kaga dai a Jamhuriyar Nijar 'yan tarayya su ne manya-manyan 'yan siyasa a Jamhuriyar Nijar, irin su Bazoum, su Muhammadu Issoufou. So da waɗannan za a shiga a fita wajen kawo ƙarshen Janar Abdurrahman Tchiani in dai bai yi da gaske ba ya kula. Domin Turawa suna amfani da ku ne domin su danne ku. Sannan su ma a ɓangare guda Afirka suna amfani da kansu su danne kansu. Domin inda Afirka za mu tashi tsaye mu iya abin da ya kamata, so da ba wannan labarin ake ba. Muna da tattalin arziki, muna da ƙarfi, muna da power, muna da duk abin da za mu, muna da cinikayya, muna da ƙirƙire-ƙirƙiren, muna da noma, muna da kiwo. So duk waɗannan sun isa su riƙe mu ba tare da wani mun je mun nemi goyon bayan wasu Faransa, Amerika da wani wannan ba. A mu ma muna da dama, muna da power, muna da tattalin arzikin da za mu yi cinikayya a tsakaninmu, mu rufa wa kanmu asiri. So ba inda isa wani zubin ni bana zagin Turawa a ɓangare guda. Saboda Turawa tabbas sun yi ƙoƙari sun ƙirƙiri, farko sun shigo da colonization ai. Shi kuma wanda direct totally ba ka da wata power, ba ka da wata isa, sai yanda aka juya ka. So amma daga baya in ka koma za ka ga cewar ƙasashen Afirka sun ɗan fara yin bore akan shi wannan tsari na colonization ɗin, domin is a total exploitation and domination of masses. So da aka fara ganin Turawa da suka fara ganin haka, su ba sa son rigima ai a ɓangare guda, saboda sun fara ganin cewar hakan ta fara haifar da matsala, to sai suka fara ƙoƙarin ba da 'yanci ga wasu ƙasashen.
So ba da 'yanci kuma sai indirect 'yanci, ba wai 'yanci ba ne directly. To amma sai aka shigo da democracy a ciki. Kaga an shigo da democracy da niyyar cewa za ku yi zaɓe, za ku yi waye, suna da say a cikin zaɓe da kuma dukkan wani abin da za ku gudanar. So amma su waye suke ba su goyon baya su yi duk abin da suka ga dama? Kaga mu muke ba su goyon baya. Wannan yasa duk za a yi ta tafiya. Yanzu in ɗauko ma misali, muka tafi sai aka ce ai da suna da say a cikin zaɓenmu, suna da say a cikin dukkan gudanarwarmu. Yanzu mu tafi 2015 a Najeriya. A Najeriya lokacin da Buhari ya tsaya takara, Turawa ba sa yin Buhari. Wannan Jonathan suke yi. Jonathan yana PDP, shi suke yi, shi suke so ya ɗora ya ci gaba da abin da yake yi domin yana biya musu buƙata. Shi kuma Buhari sun san cewar wanda ya yi zamani ne na soja, ba san suke ba, suna tunanin in ya zo ba zai juyu ba kamar yadda Abacha ya musu. To suna ganin ba zai juyu ba, ba su yi shi ba. So amma a lokacin sai ina so ka gane mahimmancin talakawa. Talakawa a Najeriya sai suka tashi suka ce ƙarya ne, ba sa Jonathan, Buhari suke yi. Gaba ɗaya 36 state kowa ya ruɗe a Najeriya, sai Buhari, sai Buhari. So a nan fa Turawa suka step down, suka kira Buharin, suka yadda suna yin sa. Bisa kyakkyawan niyya duk 'yan Najeriya suka yi Buhari, amma fa da ya zo fa sai da ya san yadda suka yi suka koma suka sa shi ya fara yin abin da bai shi kenan ba. So inda ya jajirce, ƙarshe dai sai dai ya rasa kansa, ya rasa ransa, wani ya taking over. A haka dai za a yi ta murginawa, za mu samu canji, za mu sami ya zama a ce mun dogara da kanmu. Kamar Abacha a baya da ya ɗauko tsarin ba abin da ya dame shi da Turawa, ko in cinikayya ne mu zo mu yi, ku biya mu mu siya kawai, ku siya mu siya. In kuma ba haka ba, babu wani exploitation, domination da wani control da zai zama cewar Najeriya tana cikin control ɗin wani Turawa. So kamar yanzu ne haka a Brigadier General Abdurrahman Tiani yake ƙoƙarin baya so ya zama a ce Jamhuriyar Nijar tana da wata nasaba ko kuma tana da wani uba a sama sai ya abin da ya ce mata. To ka ba wata ƙasa da ta isa ta juya Jamhuriyar Nijar muddin aka tafi a haka. Janar Abdurrahman Tiani ya kawo ci gaba kuma zai tsaya tsayin daka wajen ganin cewar ita Jamhuriyar Nijar ta sami full total power wanda is not under control of those Americans or France. Wannan shine a taƙaicen taƙaicewa. Kuma al'umma dai a ɓangare guda ina ɗan ƙara jan hankalinmu akan zagin democracy da muke yi. Ba mu zagi democracy ba sai mun zagi namu. Kar mu zagi democracy. Me democracy? For the people, by the people. A taƙaice kenan a buɗe. Don mutane ce kuma ta mutane ce, kuma mutane ne za su yi ruling. Da suka ba mu democracy ba wai nasu suka bawa ba, ba nasu suka bawa ba, dan ƙasa ɗan ƙasa shi suka ɗauka suka sa. Sannan kuma suka yi tsari, za ka ga kana democracy, ƙasa tana da president, state yana da gwamna, sannan in ka zo local government tana da ɗan majalisar tarayya, a still kana da majalisar jiha, member of state, member of House of Representative, federal constitution. Sannan in ka zo ƙasa still kana da chairman of local government, kana da councillor of ward. Haka dai aka tsara abubuwan. So ka gaya min wa'annan mutanen, wa'annan gwamna, shugaban ƙasa, majalisa, chairman, councillor, in duk sun tsaya tsayin daka za su taimaki al'umma, za su yi abin da ya kamata, me zai sa mu zo muna zagin democracy? Ba mu zage ta ba, tunda akwai tsari da aka yi can ne wanda za a taimaki talakawa. So amma mutane ne an danƙa democracy ɗin ko kuma muna zaɓar waɗanda za su zalunce mu. Muna zaɓar wanda sai abin da suka sani, sai 'ya'yansu da kansu da jikokinsu. Shi ne matsalar. Akwai ƙasashen da suke democracy sun fi Najeriya ci gaba, sun fi Nijar ci gaba. Me yasa? Saboda suna da good leadership. So ba abin da yake wahalar da mu tsakanin Nijar, Najeriya irin lack of good leadership. Wannan shine, ba wani abu da za mu tashi tsaye yanzu mu yaƙa sai bad leadership. In za a samu good leadership, so za a tsaya a yi abin da ya kamata. Sannan kuma in dai 'yan ƙasa za su marawa wanda ya zo da ƙoƙarin yin abin da ya kamata, so za mu fi. Yanzu for example ka ɗauki ƙasar Libya.
Libya, Gaddafi ya ɗauko da tsarin cewar sai abin da ƙasa take so, sai abin da 'yan ƙasa suke so, sannan ba abin da ya shafe shi da Turawa. Amma kana gani dai ta ƙarƙashin ƙasa aka shiga aka fita, sai da mutanensa suka ɗauki cewar cutar su yake, suka zo da su aka haɗu aka yi abin da aka yi har Gaddafi ya zo ya rasa ransa. So in 'yan ƙasa ba su ba da dama ba, to ba yanda za a cimma wani shugaba na ƙasar Afirka har a zo a kashe shi, irin example ɗin Gaddafin da Abacha, 'yan ƙasa ne suka ba da. To muddin 'yan Jamhuriyar Nijar ba su tashi tsaye su ba wa Janar Abdurrahman Tchiani kariya ba, so komai zai iya faruwa kamar yadda Janar Abacha ya bar ransa ya rasa ransa, Gaddafi ya rasa ransa. So in dai Jamhuriyar Nijar ba za su tashi su ba shi kariya ba, domin wannan yaƙi ne da faɗa ya ɗauko wanda sai ya samu backing ɗin mutanensa. To don haka muna mai fatan alkhairi, muna fatan al'umma za su fahimta, muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa Jamhuriyar Nijar, Najeriya, Mali, Burkina Faso da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya duk ya zamana a ce muna total control, muna total controlling ɗin kanmu da kanmu, ba wai wasu Turawa suna controlling ɗinmu ba. Sannan muna fata Allah ya haɗa mu da shugabanni na gari. Alhaji Bubakar, muna godiya da kasancewarka tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausar Mu TV. Sannan kuma al'umma baki ɗaya mune muku godiya da kasancewar mu baki ɗaya a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Fatan alkhairi, bisalam, a huta lafiya.